Masu saurare, da fatan an waye gari lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya, 5:30 kenan agogon GMT. A cikin shirin za a ji cewa sojoji na cikin shirin ko ta kwana a Rasha yayin da ake fargabar barkewar yaƙi tsakaninsu da mayaƙan Wagner da shugaban suke barazana ga gwamnatin Putin. A yau al'ummar Saliyo ke gudanar da babban zaɓe na shugaban ƙasa da 'yan majalisar dokoki. Za mu je ƙasar kai tsaye domin jin yanayin da aka wayi gari. A Najeriya, makiyaya a jihar Benue na roƙon gwamnati da ta sake duba su bayan dawo da dokar hana kiwon sake a ƙoƙarin gwamnati na inganta matsalolin tsaro.
Ba za mu iya mu hana abin da gwamnati zai yi ba, amma ya kamata kar a yi kamar na jiya. Mu zauna a fahimci juna tuku kafin a fara wani aiki wanda aka yi, saboda abin da aka yi na jiyan nan ya ɓata abubuwa da yawa.
A filinmu na Gane Mina Hanya za mu ji tanadin sabuwar gwamnati ta Zamfara a ƙoƙarin sake farfaɗo da harkar ilimi da ke fuskantar gagarumin koma baya a jihar.
Yau a Najeriya akan maganar ilimi, Zamfara mu ne na ƙarshe. Akwai sauran international organization sun ce sun cire hannunsu kwata-kwata, duk abin da suka furta ba a yi. Ni kuma na tabbatar masu akan cewa a shirye nike su jagoranci maganar ilimi a jihar Zamfara.
To za a ji wannan da ma wasu rahotannin bayan na karanto cikakkun labaran duniya. Sunana Umaima Sani Abdulmumin. Tankoki da motocin yaƙi masu silke sun yi shirin yaƙi a birnin Rostov na Rasha yayin da saɓani tsakanin sojoji da mayaƙan Wagner ke barazana haddasa babban rikici. Hotunan bidiyon da aka wallafa a shafukan sada zumunta na nuna sojoji cikin shirin kota kwana riƙe da manyan makamai a kewaye da manyan gine-ginen gwamnati.
According to this march, Mr. Prigozhin has crossed
Wakilin BBC ya ce akwai fargaba yayin da gwamnati ta umarci a gaggauta cafke shugaban Wagner ɗin Yevgeny Prigozhin kan ingiza rikici. An kuma faɗawa mayakansa kada su kuskura su jefa kansu cikin wannan gagarumin rigima. Mr. Prigozhin ya shaida cewa mayakansa na kan hanyar tattakin tabbatar da adalci da tabbatar da kuma kawar da duk wani wanda zai kawo musu cikas. Gwamnan Rostov ya buƙaci mazauna yankin su zauna a gida su kuma kwantar da hankalinsu. An tsaurara matakan tsaro har a birnin Moscow da sauran birane a Rasha. Magajin babban birnin ƙasar Sergei Sobyanin ya ce an inganta tsaro da binciken ababen hawa a manyan tituna. Kafar yada labarai ta ƙasar ta ce an jibge jami'ai a wurare masu mahimmanci, yayin da motocin yaƙi ke kai komo a kan tituna. Sannan a yankin kudanci, gwamna Voronezh ya umarci mutane su ƙaurace wa manyan tituna saboda jerin gwanon motocin sojoji da ke kan hanya.
Пока не поздно и нужно, и необходимо это сделать.
Babban kwamandan sojin Rasha kenan ke Allah wadai da shugaban ƙungiyar Wagner ɗin, yana zarginsa da zagon ƙasa ga shugaba Vladimir Putin da kuma bayyana abin da yake aikatawa a matsayin rashin hankali. A karo na biyu cikin dare a jere, an sake aiki gargaɗi a faɗin Ukraine yayin da sojoji ke ci gaba da kai samame. Mutum biyu aka ba da rahoton an jikata a birnin Kiev bayan kakkaɓo wani jirgin Rasha mara matuƙi da ya faɗa kan rukunin gidajen mutane. Hotunan da aka wallafa a shafukan sada zumunta sun nuna yadda wuta ta riƙa ci a sanin a wato a saman benen wani gini. Shugaban sojoji Sergei Popkov ya ce sama da makami mai linzami 20 suka gano da lalata su a kewayen Kiev. An kuma samu irin wannan makami a birni na biyu mafi girma a Ukraine ɗin, wato Kharkiv, da kuma samun fashewa a birnin Dnipro. An shafe kusan sa'a guda ana wannan samami. To kuna shin labaran duniyar ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Masu zaɓe a Saliyo na cikin shirin soma kaɗa ƙuri'a a babban zaɓe na shugaban ƙasa da 'yan majalisar dokoki da wakilan ƙananan hukumomi. Shugaba Julius Maada Bio da ke neman tazarce na fuskantar hamayya daga 'yan takara 12 da ke wannan fafatawar. Akasarin 'yan ƙasar sun jibge abinci a gidajensu gabanin zaɓen saboda fargabar rikici. A ranar Laraba mutum guda ya mutu a wata arangama tsakanin magoya baya da 'yan hamayya da 'yan sanda. Saliyo na ɗaya daga cikin ƙasashen duniya mafiya talauci a duniya. Tana fuskantar ƙaruwar marasa aikin yi da tsananin talauci da kuma hauhawan farashi. Mahukunta a harkokin sufuri a Canada da Amurka sun sanar da soma bincike kan abin da ya haddasa tarwatsewar jirgin Titan a hanyar ta zuwa cikin ƙarƙashin teku. Mutum biyar da jirgin ke ɗauke da su sun mutu a hanyar su ta zuwa yawon buɗe ido wajen jirgin Titanic da ke ƙarƙashin teku.
Jirgin da ya kasance ƙirƙirar ƙasar Canada, BBC ta ga wasu saƙonnin imel na shugaban kamfanin da ke watsi da gargaɗin da aka riƙa jaddadawa kan haɗarin wannan jirgi. Stockton Rush ya yi watsi da duk wani jan kunne da ƙwararru suka riƙa yi, ya kuma kasance cikin mutum biyar da suka mutu a cikin wannan jirgi. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla, za mu soma rahotanni ne daga Saliyo, inda masu kada ƙuri'a fiye da miliyan 3 ne ake sa ran za su kada ƙuri'arsu domin zaɓar shugaban ƙasa da 'yan majalisar dokoki da kuma ƙananan hukumomi. Wannan shine zaɓe na biyar tun bayan kawo ƙarshen yaƙin basasar ƙasar shekaru 25, wato 21 da suka gabata. Ga fassarar rahoton Azizat Olaoluwa.
Shugaba Julius Maada Bio na neman sake tsayawa na tsawon shekaru 5. Zai dai fafata ne da wasu 'yan takara 12. Amma masana sun ce babban abokin hamayyarsa shine Dr. Samura Kamara, wanda ya zo na biyu a zaɓen shugaban ƙasar da aka yi a shekarar 2018. Kowannensu ya ikirarin samun galaba a wannan zaɓe. Sai dai ƙasar na fama da ɗimbin matsaloli da suka haɗa da tsadar rayuwa, talauci da hauhawar farashin kayayyaki da kuma rashin aikin yi. Mutane da dama sun adana abinci gabanin zaɓen saboda fargabar barkewar tashin hankali. Sakamakon artabun da aka yi tsakanin jami'an 'yan sanda da magoya bayan 'yan hamayya, wanda ya sanadin mutuwar mutum guda a ranar Larabar da ta gabata. Ƙungiyoyi masu sa ido akan zaɓe sun yi kira da a tabbatar da zaman lafiya tare da mutunta doka. Ya zama dole wanda ya nasara a zaɓen ya samu kashi 55 cikin 100 na kuri'un da aka ƙirga. Idan kuma hakan bai samu ba, to za a yi zaɓe zagaye na biyu kenan tsakanin manyan 'yan takara biyu da ke gaba-gaba a zaɓen zagayen farko. Ana kyauta zaton matasa masu kaɗa kuri'a za su yi tasiri a wannan zaɓe. Sai dai duk da ɗimbin albarkatun ƙasa, Saliyo ta kasance ɗaya daga cikin ƙasashe matalauta a duniya. Ƙasar mai yawan al'umma miliyan 8 ta fuskanci ibtila'i a baya da suka hada da annobar Ebola a shekarar 2014 da kuma cutar corona.
An gaida Raliya Zubairu da fassarar rahoton Azizat Olaoluwa. To domin jin hali da ake ciki a Saliyon yanzu haka, kai tsaye muna tare da Malam Usaini Abba Baba Karami, mazaunin birnin Freetown. Malam Usaini, barka da safiya.
Yauwa, barka da asuba, malama.
To barka mu dai, kamar wani yanayi lafiya lau, kamar wani yanayi aka wayi gari yau a nan birnin Freetown?
To alhamdulillah dai, Allah ya tashe mu lafiya. Gashi nan dai mutane kowa ya tashi, wayansu suna zuwa masallaci, wayansu kuma sun je za su je su saka kuriyansu. Ana nan ana kowa yana nan ina shirye-shirye.
To kamar ya za ka bayyana shirye-shiryen da su mutanen ke yi, kamar mutane da dama sun soma fitowa?
A yanzu dai haka dai mutane ba su fara fitowa da yawa ba, suna nan dai ɗaya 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 tukun. Amma ana shiri da je masallaci.
Kamar da ƙarfe nawa za a fara zaɓen?
Masallaci.
Karfe nawa ne za a
buɗe? Da ƙarfe 7 insha Allah.
Yanzu ƙarfe nawa kuma?
Ƙarfe 7 yanzu, ƙarfe 6, ƙarfe 5 da minti 25.
Da sauran lokaci kenan. To kamar bayanai sun ce jama'a sun riƙa siyan abinci domin su adana saboda fargabar barkewar tashin hankali. Ko wannan zai iya kawo cikas ga fitowar mutane?
To mutane dai ne da shekaran jiya kin san an yi ɗan zanga-zanga, shine mutane suka ji tsoro, aka je aka siyo abinci da sauransu da garin kwaki da shinkafa da su menene, kowa ya ajiye a gidan shi. Amma dai sun zo yanzu an wanda su mutane a masu shirya sun zo sun shirya su, an ce da Allah ka yi
Kamar hankula sun kwanta kenan.
Hankali.
Eh, muna iya cewa hankali sun kwanta. To kamar menene fatan al'ummar ƙasar dangane da wannan zaɓe a gurguje?
To, in da nake gani ba za a ba wani tashi hankali da za a yi, saboda kowa hankalin shi ya kwanta, kowa ya san da zai saka kuriyan shi, mutane kowa hankalin shi ya lafa. Ana nan da yanzu insha Allah ni in na gani ba wani tashi hankali da za.
To madalla, muna godiya ƙwarai da gaske Malam Usaini Abba Baba Karami kenan, wani mazaunin birnin Freetown na Saliyo.
To muna kawo muku waɗannan rahotannin ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Da muka je Najeriya, sake dawo da dokar hana kiwon sake da gwamnatin Benue ta ɗauka kan makiyaya ya haifar da cece-kuce da martani tsakanin makiyayan jihar. A cewar gwamnati, dokar da aka ƙaƙaba tun shekara ta 2017 dama bata daina aiki ba, sai dai matakin bai wa makiyaya daɗi ba. Kamar yadda za ku ji a cikin rahoton da Zubairu Kasarawa ya haɗa mana.
Bayan wata sanarwa da gwamnan jihar Benue Hyacinth Alia ya fitar na sake dawo da wannan dokar, lamarin ya jawo cece kuce tsakanin jama'a, abin da kuma Fulani makiyaya suka bayyana da na sabon matakin takalar fada. Malam Garba Gololo na ƙungiyar Miyetti Allah reshen jihar Benue ya bayyana min yadda suka ji da wannan sabon mataki.
In babu zaman lafiya ba zai ba bayan da za ka ce kawai ka tashi yanzu kasuwan da suke da shi da na Makurdi nan, yara wanda suke cin abincin nawa ne masu sayar da shanu? Mutum nawa sun mutu saboda shanu su ba sa kiwon ɗaure, sun mutu, bakin ciki ya sa sun mutu ma a wajen. Wani Fulani ma ruwa ya faɗa can a Tungafa. Tsalle kawai ya faɗa ruwa saboda an karɓe mishi shanu gaba ɗaya.
To yanzu idan har wannan dokar ta ɗore kamar yadda ita gwamnatin jihar Benue ke buƙata, wane matsayi za ku ɗauka?
A matsayin wasu za su ɗauka dai shugabannin Fulani, ni kamar yanzu ai abin da APC za su ɗauka shine nake. Amma a matsayin na Fulani wanda ni kuma na gobe da Fulani ne, ya kamata su je kotu. Tunda su ma 'yan Najeriya ne, 'yan ƙasa ne, a yi transmission me wannan dokan ta nuna kama yanzu kai ka isa ka je wani ƙasa ka ce kowa ya fita ya bar ƙasan, zai yiwu ne?
Matakin da gwamnatin ta bayyana a matsayin wani kandagarki a ɓangaren tsaro ya zo ne bayan wata ganawa ta musamman da gwamnan ya yi tare da manyan jami'an tsaron jihar da sakataren gwamnatin jihar Tersoo Kula ya fitar da wata sanarwa wadda ke cewa har yanzu dokar hana kiwo a sarari da aka saka kimanin shekaru 3 da suka gabata bata daina aiki ba. Ɗaya daga cikin waɗanda dokar ta shafa, Malam Ardo Risku, ya nuna damuwa da matakin inda ya nemi gwamnatin ta zauna da su domin samar da tartibiyar mafita.
Da farko ma dokan nan wanda aka yi, mu makiyayi ba wanda aka kira shi shawara, ba mu sani ba, sai dai aka kira mu gabaki ɗaya aka ce mamu an ba mu sati ɗaya an hana kiwo. Kowa ya je ya killace shanun shi. To ina ne zaka kai ka killace shanunka? Kuma dukkan mu a wajen ne muka sani.
Bangaren gwamnati na zargin cewa kun cika shiga da dabbobi cikin gonakin mutane yasa aka ɗauki wannan mataki. Me zai hana ku samu wani tsari na kiwon zamani inda za ku kiyaye dabbobinku a wuri ɗaya maimakon a ce kuna yawo daga wannan gona zuwa waccan?
To wannan ai ka gani duk doka wanda an ce da ƙarfi ne za a yi kuma da kabilanci a ciki. Kaga akwai matsala. Abin da yasa na ce da kabilanci, mu ne mun zauna jihar Benue, mu ne mun san jihar Benue, mu ne mun san masu shanunsu. Su masu shanunsu suna da yawa, masu majalisa nasu duk suna da shanu. Su ba wanda ya taɓa yin kinge.
Na yi ƙoƙarin samun sakataren gwamnatin jihar Benue Tersoo Kula ta waya, amma har kawo haɗa wannan rahoto bai amsa kirana ba. Jihar Benue dai na ɗaya daga cikin jihohin Najeriya da a galibin lokuta ake samun yawan rikici tsakanin manoma da makiyaya, inda tun a shekarar 2017 tsohuwar gwamnatin da ta gabata ta fara fito da wannan doka. Zubairu Ahmad Kasarawa, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To hukumar binciken yanayi a Najeriya NIMET ta ce za a iya samun ambaliya a wasu jihohin ƙasar sakamakon ruwan sama mai ƙarfi da za a tafka a yau Asabar.
Wannan kuma yana iya kawo ambaliya, musamman idan babu magudanan ruwa, sannan kuma mutane na gine-gine akan a cikin kwarurruka.
Sai a kasance da mu a cikin shirin hantsi domin jin jihohin da ambaliyar za ta iya shafa. To shugaban ƙungiyar mayaƙan haya ta Wagner Yevgeny Prigozhin ya ce Rasha ba ta da wani dalili na mamayar Ukraine, kuma ikirarin cewa NATO ta kasance barazana labarin kanzon kurege ne. Ya ce yaƙin ya kasance wani bala'i ba tare da la'akari da sadaukarwar dubban rayuka ba, ta yadda masu hannu da shuni za su ƙara arziki ta hanyar ƙwace albarkatun Ukraine. Ga dai rahoton da Raliya Zubairu ta haɗa mana.
A bayyane take cewa ana ci gaba da samun rashin jituwa tsakanin ma'aikatar tsaron Rasha da ƙungiyar sojan haya ta Wagner akan yadda ake gudanar da yaƙin Ukraine. A yanzu saɓanin da ke tsakaninsu ya ɗauki sabon salo. Da farko dai shugaban ƙungiyar Wagner ɗin Yevgeny Prigozhin ya zargi sojojin Rasha, wato ɓangaren da yake goyon baya, da kai wa sansanin mayaƙan hari da makami mai linzami, inda ya kirarin cewa harin ya yi sanadin mutuwar sojojinsa da dama. Sai da duk da cewa bai gabatar da wata kwakwarar shaida ba, amma ya amfani da wannan dama wajen ayyana abin da ya kira tattakin tabbatar da adalci, yana mai cewa yana da mayaka 25,000 da za su kawar da ɓata garin da ke cikin shugabancin rundunar sojin ƙasar.
Мы били по ним, они били по нам, и это происходило
Ya ce sojojin Ukraine sun buɗe mana wuta, mu ma a ɓangaren mu mun mayar musu da martani. Wannan shine abin da ke gudana a tsawon shekaru 8, wato tun daga shekarar 2014 zuwa 2022. A yanzu ma'aikatar tsaron Rasha tana ƙoƙarin yaudarar shugaba Putin da al'ummar ƙasar ta hanyar faɗa musu cewa Ukraine ta ɗauki wani mummunan mataki kuma za ta kawo mana hari tare da goyon bayan ƙasashen da ke ƙungiyar tsaro ta NATO. A don haka, a bisa wasu dalilai ne aka kai farmaki na musamman a ranar 24 ga watan Fabrairu.
Историю о том, что со стороны Украины была безумная
Sai dai a ɗayan ɓangaren, mahukuntan Rasha sun zargi Mr. Prigozhin da shirya bore ta hanyar amfani da makamai. Manyan jami'an sojan Rashar sun yi kira ga mayaƙan Mr. Prigozhin ɗin da kada su yi biyayya ga umarninsa. Fadar Kremlin ta ce an yi wa shugaba Putin bayani akan abin da ke faruwa.
An gaida Raliya Zubairu da wannan rahoton. Yanzu kuma sai filin Gane Mini Hanya. Gwamnan Zamfara da ke arewa maso yammacin Najeriya, Dr. Dauda Lawal Dare, ya bayyana irin girman kalubalen tsaro da ke gabansa, inda ya ce suna tattaunawa da jihohi makwabta da matsalar ta shafa domin samun haɗin kansu kan yadda za a kawo ƙarshen matsalar 'yan bindiga masu satar mutane da suka addabi yankin na arewa maso yammaci. Duk da cewa sabon gwamnan bai watsi da batun sulhu da 'yan bindigar ba, amma ya ce suna tattaunawa kan hanyoyin tunkarar matsalar tsaro da shugaba Bola Ahmed Tinubu. A hirarsa da Awal Ahmad Janyau, gwamna Dauda ya bayyana yadda ya fara tunkarar tarin matsalolin jihar, amma ya fara da amsa ko yadda ya samu jihar ya sauya tunaninsa?
Alhamdulillahi. Mun anshi wannan mulki, kuma kamar yadda nake zato, abubuwan da na samu ya zarta tunanina nesa ba kusa ba, amma ba na mamaki.
Amma hakan ya karya maka gwiwa ne?
Hakan ma sai ya ƙara bani ƙarfin gwiwa na farko cewa matsalolin nan za a tashi haikan don shawo kan waɗannan matsaloli.
Bayan hawanka, kusan ƙila yanzu ka shaida irin ƙalubalen da ke gabanka, musamman an kai hare-hare a Maradun, an kai a yankin Maru, an kai kuma a Jangebe, an kashe wani likita.
A Bakura an yi.
A Bakura an yi.
Kwarai da gaske.
Ya ka ji, kuma me za ka yi?
Abu ne mara daɗi. Duk wani shugaba ba wanda zai so ya ji cewa yau an kashe wani mutumin jihar shi, ko baka da imani.
Saboda
Na ji zafin wannan abu, kuma na jajanta ma wannan al'umma. A lokacin nan ina Abuja, an kira mu mitin, amma na tura mataimakin gwamna na dan ya je ya jajanta masu, kuma ba su ɗan tallahi da za mu ba su, kuma mu kwantar masu da hankali akan cewa muna nan muna bakin ƙoƙarinmu na tabbacin cewa an kawo tsaro a jihar Zamfara. Ina so kasancewa wannan maganar tsaro fa ba tun yau ba ne ba, abu ne wanda kusan ya kai shekara 8 ana fama da shi.
Amma duk gwamnati ta zo haka za ta yi ta faɗa, ana son a ga abu a aikace.
A kai Jiya jiyan nan na farko cikin satin nan, da ni da sauran gwamnonin arewa ta yamma mun zauna da shugaban ƙasa, kuma mun gaya mashi irin matsalolin da muke fuskanta ta wajen tsaro, irin Zamfara, Katsina, Sokoto, Kebbi da Kaduna, wanda ya tabbatar mana da cewa yana sane da wannan matsaloli, kuma shi ma yana bakin ƙoƙari ya ga cewa an shawo kan wannan matsala. Zamfara abin ya fi muni, dan idan ba a shawo matsala a Zamfara ba, kusan a arewa ba inda za a ce za a iya shawo kan shi. Saboda haka Zamfara tana ɗaya daga ciki, kuma mun tattauna da abubuwa da yawa da wasu hanyoyi da muke tunanin za mu bi na kawo zaman lafiya a Zamfara da kuma kewayen arewa.
Kun gana da shi shugaba Tinubu, akwai wani wa'adi da kuka bashi?
Mun gaya mashi dai muna son a kawo ɗauki na gaggawa, wanda kuma ya ba mu tabbacin cewa a shirye yake da ya ba da wannan gudunmawa. Saboda haka muna nan, kuma za mu ci gaba da bi, za mu ci magana da duk wani wanda yake da hannu ko ruwa da tsaki da zai iya wani dama da zai iya takawa na taimakawa. Za mu ci gaba da bibiyan su har Allah ya kawo mana ƙarshen wannan masifa da muke fama da ita.
To, batun hanyoyin nan da kai magana, kun tattauna wasu hanyoyi, akwai batun sulhu ciki?
Wato abubuwan suna da yawa. Abu ne wanda za a tattauna a gani akan cewa shin maganar sulhu ta ya za a bin ma sulhun za a yi. Ba zan iya gaya maka sauran abubuwan ba saboda abu ne na maganar tsaro. Amma dai in mun ci mai iyaka, na san su da kansu jami'an tsaron za su fito su ma al'umma bayani kan irin matakan da aka ɗauka.
Saboda abin da yasa na ce wa'adi shine Misali, yanzu gashi ana tunkarar damana, kuma manoma kusan suna kuka kan yadda wannan matsala ta tsaro ta shafe su, wanda zai iya shafar barazanar ƙarancin abinci a Zamfara.
Muna sane da wa'annan.
Saboda akwai har sulhu suke yi da su 'yan bindiga.
Allah ne kaɗai zai iya ba da wa'adi. Amma mu abin da muke yi, muna bakin ƙoƙarinmu na tabbacin cewa manoma sun je gonakinsu sun noma abinci ba tare da wani tsoro ba ko wani fargaba. Wannan ƙudurin muna kan shi, kuma za mu ci gaba da yi har Allah ya shiga cikin wannan al'amari namu.
Wani alkawali za ka ma 'yan Zamfara kan tsaron nan, kila cikin kwanakin ka 100?
Cikin abin da zan iya faɗa shine cewa maganar tsaro ita ce kan gaba akan wannan mulki na. Saboda haka ba zan yi bacci ba, ba kuma zan ɗaga ƙafa ba, sai na tabbatar da cewa da ikon Allah mun ciwo kan matsalar tsaro a wannan jiha namu. Abu ne zan ƙara ba su haƙuri, ba abu ne wanda zan iya cewa yau yau zan yi maganin shi ba.
Wasu suna
Amma dai ina bin hanyoyi da ya kamata na tabbatin cewa mun samu zaman lafiya a ƙasarmu.
Wasu sun yi gwamnatocin da suka ba sun yi kwamitoci haka na kan tsaron nan, kai kana da irin wannan ra'ayin na kai kwamiti wanda za su diba, saboda akwai wasu sarakuna an dakatar.
Na farko dai na tattauna da sarakuna, na saurare su, sun man bayani, kuma ni ma na gaya musu irin ga tunanina hanyoyin da za a bi, wanda kuma sun man alkawari za su koma biranensu ko local government ɗinsu su tattauna da sauran al'umma a ga ta wace hanya ce ko wane hanyoyi ne za a bi na samun zaman lafiya tsakaninmu Hausawa da Fulani. Saboda zan iya tabbatar maka cewa su kansu Fulanin ba wai suna jin daɗin wannan abu ne ba. Mu kanmu Hausawa ba muna jin daɗin wannan abu ne ba.
Shi yasa nake so
Saboda haka zaman lafiyan shine wanda zai fi komi a gare mu da Hausawan da Fulanin.
Saboda ban san ko ka fahimci cewa akwai batun kabilanci tsakanin Hausawa da Fulani ba.
Da Bahaushe da Fulani da abu ɗaya ne.
Saboda kuma ana ganin idan har ana batun sa kai, Fulani na ganin Hausawa a matsayin 'yan sa kai. Ban sani ba ko akwai wani tsari na yadda za a
Kowanne yana da nashi laifi, da Hausawan da Fulani. Amma kamar yadda na ce, muna nan muna bin hanyoyi wanda za a samu maslaha tsakanin Hausawa da Fulani don mu zauna lafiya. Don shi ne kaɗai wanda dukkanmu kowa yana son zaman lafiya.
Yanzu ya gwamnatin ka ta sa kafa a harkar noma, tunda an san Zamfara kusan da shi take tunƙaho, take alfahari?
Na farko, idan ba mu samu kyakkyawan tsaro ba, kamar da ka sani, noman kanshi zai wahala. Amma duk da haka ina nan yanzu ina bi wurare daban-daban da mutanen cikin gida da wa'ansu wanda ke waje wanda za su iya ba mu taimako na wani irin tallafi ne za mu ba manoma don bunƙasa aikin noma. Akwai maganar taki, ina tattaunawa wurare daban-daban mu ga wani irin farashi ne za mu iya ba manoma don su samu wannan taki wanda za su yi amfani da shi a gona.
Ko da wasu na ganin ana galabaici, mutane na cikin yunwa, ga matsalar tsaro, ga shi abinci ya yi tsada. Gwamnati me za ta yi na gaggawa? Shin ita ba za ta yi noman ba?
Gwamnati ba ta noma a yanzu haka, amma za ta iya buɗe fage ko fili wanda al'umma za su iya shiga su yi wannan noma. Ita gwamnati ga ta wani hanya ce za ta taimaka na tabbacin cewa an yi noman, wanda shi ne muke kai a yanzu haka. Kuma kamar yadda na ce, su ɗan yi haƙuri ɗan lokaci kaɗan. Ka san wato ita ɓarna tana da sauƙi, amma gyara yana da wahala.
Gaskiya ne. To mu je batun ilimi da yara ba su rubuta jarabawa ba, gashi kuma an gaya maka cewa a Cyprus an kori ɗaliban Zamfara. To yanzu batun ilimin nan kusan Zamfara ita ce baya. Me ka shirya yi a gaggauce wanda kila zai iya tunkara wannan matsala?
Na farko, abin gaggawa shine zan zauna da 'yan NECO da 'yan WAEC don mu shiga cikin wata yarjejeniya yadda zan iya biyan wa'annan kuɗaɗe da suke bin gwamnati, wanda idan mun biya, ɗalibanmu za su iya koma makaranta. Idan lokacin jarabawa ya yi kuma, za su iya zauna wannan jarabawa yadda za su anshi certificate ɗinsu. Wato babban abin takaici shine cikin satin can da ya wuce akwai yaranmu wanda an ɗauke su aikin sojoji, amma sai zamanto cewa saboda rashin certificate za su rasa aikin nan.
Kuma sun kai wajen su 30 da wani abu. Dole ne na tashi tsaye na kira su kuma sojojin nan, na ba su haƙuri, na ce kuma a bani sunayen yaran nan don mu ga cewa mun biya kuɗin wannan certificate ɗinsu da ake bi don su anso su ci gaba da wannan training. Na farko kenan.
To matakin farko fa na ilimin shi musamman 'yan firamare.
Yanzu abubuwan da muke yi na primary school, na ji wata hukuma da ake ce ma UBEC, Universal Basic Education.
Eh, hukumar ilimi na matakin
Wanda na zauna da shugaban wurin, na kai kokena kan irin matsalolin da muke fama da su ta fannin ilimi. Wanda ya yi min koken cewa abin ya dame su kansu. Saboda idan ka duba yau a Najeriya akan maganar ilimi, Zamfara mu ne na ƙarshe. Ya koka min cewa fiye da shekara 7 akwai kuɗaɗen da ake bayarwa ma don a je a ɗauki ma'aikata wanda malaman makarantu tun na primary school, amma ba mu yi ba, sai dai so muke kawai a ba mu kuɗin mu kashe.
Yanzu me za ka yi game da malaman?
Wanda na tabbatar mashi akan cewa ni a shirye nake da duk wani sharaɗi da za su furta, zan bi wannan sharaɗi. In ma su za su zo su ɗauki malaman aiki, na tabbatar masu a shirye nake da in ba su wannan goyon baya don ya zamanto muna da malamai wanda za su koya ma yaran mu karatu tun daga primary. Saboda nan ne ƙasa. Idan baka saita shi ta nan primary ba, kusan babu abin da za ka iya yi. Bacin haka akwai su World Bank, akwai sauran international organization wanda da duk sun yi fushi da Zamfara, sun ce sun cire hannunsu kwata-kwata saboda duk abin da suka furta ba a yi. Ni kuma na tabbatar masu akan cewa a shirye nike, ba kuɗin nike so ba, a'a, su zo mu haɗa hannu da ƙarfe su jagoranci yadda za mu tattalo farfaɗo da maganar ilimi a jihar Zamfara.
Farfaɗo da Bari in ji ra'ayinka kan dokar lamuni ga ɗalibai da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya sanya ma hannu. Kana goyon bayanta?
To akwai hanyoyi daban-daban, kuma yau idan da ko an ba da lamunin nan, akwai hanya wanda in sun gama karatun nan za su biya, ba aibu a cikin wannan abu. To amma ganin irin matsalolin da muke fama da su yanzu da kuma yanda al'umma ba su da ƙarfin yin wasu abubuwa balle kai yaransu makaranta, dole ne gwamnati ta shigo ciki ta taimaka da tabbacin cewa an fito da wata hanya wanda za a rinƙa taimaka ma ɗalibai don samun su karatu. Ballantana irin jihohinmu, irin jihar Zamfara.
Akwai kila albishir ga ɗalibai ko za ka dinga ba su ihsani duk wata kamar da scholarship?
Idan muka samu kuɗaɗe, duk wannan abubuwan za.